A ranar 28 ga Janairun 2016, gwamnatin Kano ta sake buɗe makarantar sakandare ta Hassan Gwarzo bayan da aka zargi ɗalibanta da neman maza. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. An rufe makarantar ne a watan Oktoban 2015 bayan zargin cewa an yi lalata da wasu ɗalibai. Iyayen ɗaya daga cikin ɗaliban ne suka shaida wa Freedom Radio da ke Kano wannan zargin. Hakan ya jawo gwamnatin Kano ƙarƙashin Gwamna Abdullahi Ganduje ta rufe makarantar tare da kafa kwamitin bincike, har ma ta shelanta biyan kuɗin jarabawar kammala sakandare ga ɗaliban da suke shekarar ƙarshe. Sai dai hakan ya jawo suka kan gwamnatin ganin cewa makarantar ta 'ya'yan masu kuɗi ce. A rana irin ta yau kuma, wato 28 ga Janairun 2016, gwamnati ta sanar da sake buɗe makarantar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya ce an yanke shawarar sake buɗe makarantar ne bayan nazarin rahoton bincike da aka miƙa mata. Rahoton kwamitin dai ya gano cewa babu wata shaida ƙwaƙƙwara da ke nuna an yi lalata da ɗaliban, ko da yake akwai alamun an yi yunƙurin hakan. Haka zalika rahoton ya bai wa hukumomin makarantar shawarar cewa su dinga sanya ido a mu'amalar ɗalibai, musamman a ɗakunan kwanansu. Game da wannan zargi da ya kai ga rufe makarantar sakandaren ta Hassan Gwarzo, rundunar 'yan sanda ta gabatar da mutane huɗu a gaban kotu da suka haɗa da Farfesa Ibrahim Ayagi da shugaban makarantar Malam Muhammad Bashir, sai kuma wasu ma'aikata masu gadi a makarantar wato Kabiru Sa'idu da Ado Umar. Da fari dai 'yan sanda sun gabatar da laifuka shida ga waɗanda ake tuhuma, amma daga bisani suka ƙara zarge-zargen zuwa guda takwas da kuma wasu caji guda biyu a kan mai makarantar shi kaɗai. Zarge-zargen sun haɗa da ba da mafaka ga masu aikata laifi, da haɗa baki wajen aikata miyagun ayyuka, da taimakawa masu baɗala da cin zarafin yara ƙanana. Sauran laifukan da ake zarginsu su ne gazawa wajen samar da bayanai ga jama'a. Shi kuma Farfesa Ayagi an tuhume shi da yunƙurin kawo ruɗani a cikin al'umma, da nuna ɗabi'ar da ta saɓa da ɗa'a, da nuna dattako a cikin al'umma. Sai dai bayan watanni 17 cikin shekarar 2018 ne kuma kotu ta kori ƙarar da rundunar 'yan sanda ta shigar kan makarantar ta Hassan Gwarzo bisa rashin halartar masu ƙara. Shugaban makarantar Farfesa Ibrahim Ayagi ya ce sau 12 suna zuwa kotu, amma masu ƙara ba sa halarta. Sannan ya ce binciken da aka gudanar kan yara ɗaliban makarantar 11 a wani asibiti da ke Afirka ta Kudu ya nuna cewa ba a aikata musu komai ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.